Wanne irin ilimi ne mutum yake buƙata kafin ya zama mai ba da maganin gargajiya? Haƙiƙa yin maganin gargajiya ba kawai wani abu ne na gado ko kuma na al'ada ba, yana da nasaba da ilimi sosai. Kamar yadda likitan zamani yake samun horo, haka shi ma ya kamata likitan gargajiya ya samu wasu muhimman ilimai waɗanda suke da alaƙa da abin da zai yi, wato maganin gargajiya. Domin shi magani yana da alaƙa kai tsaye da rayuwar mutum. Ga wasu muhimman ilimi da ake buƙatar mutum ya samu kafin ya zama mai ba da magani. Na farko shi ne ilimin tsirrai. Ya kamata mutum ya san sunayen ganyaye, itatuwa da ciyayi, tsirrai da suka zama masu amfani da kuma waɗanda ba su da amfani, masu guba kenan. Sannan wane lokaci ne ake ɗiban su, da safiya ko da daddare, da rani ko da kaka? Dukkanin wannan shi ma ilimi ne. Sannan ilimi na biyu shi ne ilimin sarrafa magani, wanda ya kamata mutum ya san yanda ake dafawa, yanda ake matsawa, yanda ake shafawa, yanda ake haɗawa da adadin da za a ba wa mutum, mai yawa ko kaɗan, na ruwa ko na gari, duka ya san yanda zai sarrafa su. Sannan ilimi na uku shi ne ilimin jikin ɗan adam, wato ta yanda mutum zai iya gano mene ne matsalar da mutum yake tattare da ita, sannan wane sashen jiki ne yake da buƙatar kalar ganye kaza, kuma wane ciwo ne yake da alaƙa da wannan sashi. Ilimi na huɗu shi ne ilimi na al'ada da addini. Kada mutum ya kasance zai ba da magani wanda ya keta dokokin addinin Musulunci. Kada kuma mutum ya zamanto ya sirka ba da maganin gargajiya da sihiri. Ka fahimci yadda za ka bai wa mutum magani a cikin hikima da tausayi. Sannan ilimi na biyar shi ne kula da majinyaci. Ya kamata idan za ka zamanto mai ba da magani, ka tabbatar ka zamanto mutum mai haƙuri da juriya da iya yanda ya kamata ka tafiyar da majinyacinka. Ilimi na shida shi ne ya kamata mutum ya san cewa gaba da gabanta. Ma'anar gaba da gabanta shi ne idan har magani ya fi ƙarfinka, ka tura mutum wajen wanda ya fi ka, na gaba da kai. Sannan a ƙarshe ya kamata mutum ya sani, ka nemi ilimi kafin ka nemi kuɗi. Magani a cikin ilimi shi ne nasara. Magani kuma a cikin jahilci to ba komai ba ne sai asara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.